أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم، إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم، فلا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى. صدق الله العظيم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلوات الله عليه وسلامه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, wa'azuzzukan da suka gabata tun jiya da daddare zuwa yau, waɗannan maluma namu Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suka karantar da mu, Allah ya ɗora akan mizani. Allah subhanahu wata'ala abinda ya faɗi a ayoyin nan na ƙarshe, cewa shi ɗan adam, wa an laysa lil insan
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى.
Shi ɗan adam bai da wani abu wanda zai girba gobe kiyama illa ma sa'a, sai abin da ya aikata shine zai samu gobe kiyama. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, aikinsa kuma da yayi, to hakika za a gani, shi ma zai gani. Thumma yujzahu
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba shi sakamako, kuma sakamako wanda yake cikakke. ‘Yan uwa musulmai, hakika idan muka ɗauko abinda Malam Adam Gadan Sogai ya karantar da mu akan abin da ya shafi sallama, darasi ne mai saukin faɗa, amma a aiki yana da wahala. Allah ya ji kan a Sheikh Ismail Idris. Daga cikin abin da ya daga sunna, malam yana cewa ba na amsa sallaman mutumin da bai yarda da shi ba. Wanda ban amince masa ba, in yi man sallama ba zan amsa ba. Ni kuma wanda zan masa sallama sai wanda na gama yarda da shi shine zan ce masa assalamu alaikum. Hadisin da ke nuna cewa afshu salama bainakum ba yana nufin ka faɗa da harshe amma a zuciya kana kullace da shi. Wannan ba ka yi aiki da hadisin ba. Abinda fatar bakinka ya faɗa, wannan salaman nan to ya same ta gare ka a harkar kasuwancinka, ya same ta gare ka a harkar makwabtakanka da shi, ya same ta gare ka a harkar aikin da ka bashi na ju'uli ko barema, ya same ta gare ka, ya samu kukuta daga gare ka bayan idonsa. Wannan ita ce ma'anar sallama. Amma ina ma'anar ka amsa sallama ta ina tashi ka yi da ni? Ina ma'anar ka amsa sallama ta in na baka amana ka cuce ni? Ina ma'anar in amsa sallamar ka ban yadda da kai ba? Wannan darasin nan ya kai matuƙa wajen ƙarfi, amma ana ganinsa mai sauƙi ne, wallahi babu sauƙi gare shi. Daga nan ake samun ha'inci da cin amana. Na ci amananka in ka amsa, in ka man sallama na amsa alhali ina cutar ka. Ka ci amana ta, ka ci amana ta in na maka sallama ka amsa alhali kana cutata. Abu na biyu, Sheikh Kanal Adamu Girbo, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan dattijo na san shi tun ina ɗan yaro ƙanƙani, domin zan ce a gabansu na girma a Kaduna. Amini ne na marigayi a Sheikh Ismail Idris. Sheikh Adamu Girba yana soja, yana tukin motoci na sojoji, amma in ya taso daga aiki zuwa yake fakin ɗin motarsa ya zo da ajarumiya suna karatu da malam a ɗaki da nake kwana, tun ma ban san mecece ajarumiya ba. Har Allah ya kai shi da ya ido ya tafi makarantar Katsina College for Arabic and Islamic Studies, ko Teachers Arabic College. Lokacin da malam yake wa'azi, wa'azinsa na farko wanda ya tarwatsa mauludi a unguwan Kanawa aka yi shi a Kaduna. Domin duk shekara sai an yi taron mauludi, a zo a yanka sa ko shanu da sunan cewa mauludi ana tuna haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce za ku ci muce, mauludi bai da asali. Aka tashi kamar za a cinye ci ɗanye. Sanadiyyar da ya sa aka kama malam aka je aka rufe a police station. Police station ɗin yana nan da ka baro Kawo kafin ka kawo gidan Janar Usman Katsina, gidan gwamnati, kafin ka kawo ofishin headquarter Jama'atu Nasril Islam na yanzu. Malam ya sha kwana a wannan police station A dalilin ya yi wa'azi ya ce mauludi ba addini ba ne. Wani malam a Sheikh Ismail Idris. Don haka abubuwan da ke faruwa a yanzu, a da can ma mauludin ta fi tsafta akan yanzu. Domin da babu garwayan maza da mata, wai abin ne da ya ci gaba don a baiwa 'yan izala haushi, sai a riƙa garwaya maza da mata a kwana ana kiɗe-kiɗe ana raye-raye, kamar yadda babanmu, surkinmu, Malam Bawa Ibrahim Kafancin ya faɗa. Duk jawabai da wa'azi mai ƙarfi wanda za ka ji na asalin izala lokacin da take jaririya, abin da ya sa mutane suka wuce ta irin waɗannan abubuwan, don ana ganin addini ne, alhali kuma ba addini ba ne. Malam Dalha ya taɓa waɗannan wuraren da yawa. Cin don Allah jama'a, mauludin nan ba kwa jin malamai na ta khilafa, na ta saɓani, ba tentative date a watan Rabi'u Awwal wanda za ka ce ita ce ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu saɓani ya kai wajen kusan 10. Wasu ce 2 ga wata, wasu ce 3 ga wata, wasu ce a'a 5 ne, wasu ce a'a 10 ga watan Rabi'u Awwal ne, wasu ce 12, wasu ce a'a 14. Ana ta kai kawo, babu tsayayyen rana. Shin don Allah, inda mauludi addini ne, me yasa sahabbai ba su kiyaye ranar ba? Yanzu ana saɓani akan ranar Arfa? Ana saɓani akan watan azumi? Ana saɓani akan sittu Shawwal? Ana saɓani akan goman ƙarshen Muharram, a goman farkon Muharram? Ba a saɓani akai. Don haka shi addini ba a saɓani, abin da yake addini ne, Allah bai barin mutane a cikin duhu. To ya ku matasa, kalubalenku, kar ku ɗauka addini ko mauludi addini ne, ku riƙe ci riƙon tauhidi, riƙon imani. Ba abin da zai shafi addininka idan baka san ranar haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma abin da zai shafi addininka idan baka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, nan ne illar take. Koyi da shi shine addini, ba tuna ranar haihuwansa ake nufi ba. Wai a ce masoya Annabi, masoya Annabi, ana saɓawa Annabi? Tabbas waɗanda suka kirkiro mauludi Yahudawa ne. Yahudu ko da Nasara ba abin da suke wa addini banda gurbatar da shi da rikitar da shi, a kawo da mutane daga kan gaskiya, a ɗora su akan bata. Wallahi, inda ba don Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni a cikin Alkur'ani akan cewa faltakun minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المعروف ويؤمنون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويؤمنون بالله وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ta tsorata ne, yana kusa da kakansa ya ɗauka ne hafizi ne. Ni ba hafizi ba ne, ka tsorata. Allah subhanahu wata'ala yana cewa A samu jama'ar da za ta tsaya tana wa'azi, tana jawo hankalin mutane, tana ware tsakanin tsakuwa da saba wajen nuna masu addini na gaskiya, tana karantar da su irin waɗannan tsarabe-tsarabe. Mauludi ba addini ba ne, mauludi yahudanci ne, mauludi sifa ce ta mishan. Su ke tuna ranar haihuwansu. Idan ka tuna ranar haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba laifi ba ne, amma ka yi tunanin cewa ya taho mana da alkhairi a duniya, ina alkhairi yake gobe? Amma kawai ka tuna an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo haske duniya, shikenan ka je ka yi komai abin da ka dama, baka bi abin da ya ce ba. Wallahi an yi aikin banza, an yi wauta, an yi abin da yake ba daidai ba. Yanzu misali, ka kai matsayin yin aure, an aura ma matar da kake so, ita ma tana son ka. Bayan sati guda ta fara bijire maka, tana tutsu, ka ce ta yi taƙi, ka ce ta bari, ba za ta bari ba. Sai bayan shekara guda, ranar da aka yi auren ku ya kewayo, ta tara ƙawayenta da ‘yan uwa ana murnan yau ta cika shekara guda a gidan miji. Me alherin tunawa an shekara guda a gidan miji? Baki wa mijinki nan da'a ba, baki masa biyayya ba. Tuna wannan ya zamanto aikin banza, ya zamanto shirme. Kuma tuna ranar haihuwa in ya kewayo, a taru a yi murna, a yi walima, a yi fati, a yi kaza kaza kaza. Wallahi tallahi, inda addini ne, da kowa sai an kallafa masa shi ma ya riƙa tuna ranar haihuwarsa, to babu ranar da ɗan adam zai huta a rayuwarsa gaba ɗaya. Gobe tuna ranar haihuwar babana, gata tuna ranar haihuwar mamata, citta tuna ranar haihuwata, kaza. Sai ka ga cewa ma a rana ɗaya ana tuna ranar haihuwar mutum 10 a family ɗaya. To ina ka samu lokacin sallah? Ina ka samu lokacin zuwa gona? Ina ka samu lokacin zuwa kasuwa? Ina ka samu lokacin zuwa ofis? Hidimar mauludi ya tsare ka na me? Na tuna ranar haihuwan wane da wane da wane da wane. Don me? Domin sunna ce, koyi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda haka gaskiya ne. Saboda haka nan jama'a matasa, mu gane cewa akwai matsala babba akan abin da 'yan sufaye, 'yan ɗariƙo suke jefa mu a wannan rayuwa ta mu ta yau. Kuma wallahi daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau har zuwa gobe, duk waɗanda suke sallah a masallatayya na mushrikai, to su sani cewa babu ranar da imaninsu zai tsayu tsayin daka daram daram na sunan shi Ahlus sunna ne. Sai a lokacin da ka san masallacinka, ka san makarantanka, ka san malaminka. In baka san waɗannan ba, to babu shakka kana da sauran fahimtar sunna. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya daɗa ganar da mu, ya tsirar da mu, ya sa abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladansa, kure kuma ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.